Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka yan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici. Idan ba a manta ba, malam yana mana bayani akan abin da ya shafi illoli na babban shirka, inda ya ambaci guda biyu daga cikin waɗannan illoli. Daga ciki akwai cewa ayyukan mutum sun lalace ga baki ɗaya matuƙar ya yi shirka, wanda kuma abin da zai ba mu tsoro sosai shine wato fiyayyu daga cikin bayan Allah da suka shafi annabawa, manzanni da manzanmu sallallahu alaihi wasallam, duka aya ta sauka ana mana bayani akan cewa da za su yi shirka to da aikinsu ya lalace gaba ɗaya. To mu kuma fa, kun ga wannan babbar illa ce. Sannan kuma daga cikin illa na ita wannan babbar shirka, kamar yadda malam ya mana bayani, akwai abin da ya shafi cewa jinin mutum yana halatta. Yana yin wannan shirka ɗin nan to fa za a wato zartar mushi da hukunci, sannan kuma ya mutu kafiri, sannan kuma a lahira zai shiga wuta.
Ya fita daga addini.
Allah ya kiyaye mu. To malam, ina tunani abin da ya rage guda biyu ɗin nan da shine ya kamata a dora a cikin wannan darasi namu insha Allah. Bismillah.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, kamar yadda muke magana akan illolin babban shirka, tabbas mun ambaci guda biyu, abin da suka rage mana lallai babban shirka la yughfaru li sahibihi in mata alaihi.
Na'am. Na'am.
In ba a manta ba, wannan kusan mun dan yi bayanin sa cewa in dai mutum ya mutu yana babban shirka, to Allah ba zai taba gafarta masa, ba zai taba gafarta masa ba.
Haka.
Dalili akan haka kuma shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
Haka. Mm.
Inna Allah la yaghfiru an yushrak, an yushrak, an wal fi'l a nan.
Mm.
Inna Allah la yaghfiru ishrakahu ahad. Tara shi da wani cikin aiki, cikin nufi, to Allah baya gafarta wannan, baya gafartawa in dai aka mutu ana wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Mm. Haka. Mm.
Sauran laifuffuka kuma in dai ba shirka ba ne, to Allah subhanahu wa ta'ala ko da ya jarrabi wani daga cikin bayansa ya haɗu da Allah ɗin, wato bai tuba ba daga wannan laifin, to in ya ga dama zai iya gafarta masa.
Haka.
Wannan ba tahwini ba ne ko sauƙaƙa lamarin zunubai.
Haka.
Mutum ya iya ƙoƙarinsa ya zama koyaushe yana kan ibada ta tuba, wadda malamai suke kiranta wazifatul umr.
Haka. Haka.
Kullum mutum ya yi istighfari, ya tuba zuwa ga Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiru fa inni atubu ila Allah fil yawmi mi'ata marra.
Mm.
Ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, ku nemi gafaransa.
Mm.
Koyaushe mutum ya zama yana cikin wannan.
Na'am. Na'am.
Yace saboda ni da kaina a kullum ina neman gafaran Allah, ina neman ya karɓi tuba na sau fiye da 100.
Gaskiya ne. Kaga wannan a taƙaice wannan ma yana ƙara nuna wani kuskure da akan yi.
Ibn Umar yake cewa
Wani yana fahimtar kamar ita tuba ɗin nan sai da wani wato laifi da kasancewa gashi kana aikatawa shine zaka tuba.
sai an tsufa ko
Wannan haka yake. To amma bayanin nan naka yana nuna kenan maimaita tuban a koda yaushe kamar yakan zama garkuwa ne ga abubuwan da kila mutum ma bai sani ba.
sosai.
Misali Ibn Umar, na'am.
Kuma wani ƙari, Ibn Umar yana cewa kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al wahid rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kunna na'uddu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil majlis al wahid mi'ata marra rabbi ighfir li wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur.
Na'am.
Yace a majalisa ɗaya, kamar irin zama da muka yi ni da kai awa ɗaya, awa biyu haka, muna dan abin nan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan yi shiru ƙasa ƙasa ya ce rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur.
Haka. Mm.
A ci gaba da magana, a ci gaba da wa'azi wa mutane, a ci gaba rabbi ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Ya Allah, ya Ubangiji na, ka gafarta mini, ka kankare mini zunubaina, ka karɓi tuba na, lallai kai ne mai karɓan tuba mai gafara.
Allahu Akbar.
Yace a majalisa ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan sau 100. Kuma shine ya koya mana yin abin da ake kiransa sayyidul istighfar.
Haka.
Sayyidul istighfar.
Mm.
Koyaushe mutum ya ce Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani, yayi da safe yayi da yamma, wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'at, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant.
Haka. Mm. Na'am. Illa anta. Na'am.
A taƙaice da yake mun ce shi shirka in har mutum ya mutu akai babban shirka ba a gafarta masa, shi yasa muka ba da shawara cewa koyaushe mutum ya kasance cikin mai neman gafara, kuma ya kasance yana ta nisantan manya-manyan shirka da ƙananan shirka, saboda ya samu dai ya tsira a lahira.
Mm. Haka. Da ƙanana, na'am. Mm. Mm.
Sayyidul istighfar kuma ana yi da safe, ana yi da yamma.
Da yamma, na'am.
Mutum ya ce Allahumma anta rabbi, kai ne ubangijina, la ilaha illa ant, babu wanda ya cancanci a masa bauta sai kai, khalaqtani, ya Allah kai ka halicce ni kai ɗaya, wa ana abduk, ni kuma bawanka ne, wa ana ala ahdik, ya Allah ina nan kan alƙawarin da muka yi da kai cewa zan na bauta maka, ba zan bauɗe daga wannan ba, wa wa'adik mastata'at.
Mm. Mm. Haka.
Ya Allah, abu'u laka bi ni'matika alayya a'tarif.
Na'am.
Ya Allah, ina jin kamin ni'imomi da yawa, kamin ni'imar baki, ina iya magana a fahimce ni, wani baya magana.
Haka.
Ya Allah, kamin ni'imar ido, ina gani in ji daɗi, ina gani zan iya zuwa masallaci, zan iya zuwa duk inda nake so, yayin da wani in buƙata ta taso masa a zuciya sai an taimaka masa, an ja shi.
Haka. Allah sarki.
Ya Allah, ni'imominka suna da yawa a kaina. Abu laka bi ni'matika alayya, bi ni'matika da yake an yi idafansa bi ni'amika kenan. Ya Allah, ni'imominka wanda wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Haka. La tuhsuha.
Wa abu'u bi dhanbi, ta gefe guda kuma ina i'tirafi, ina iqrari, ina tabbatarwa cewa ni mai zunubi ne.
Na'am. Haka.
Faghfirli, ya Allah ka gafarta min saboda babu mai gafarta zunubai sai kai.
Sai kai. Na'am.
To dai yana daga cikin illolin babban shirka shine matuƙar mutum ya mutu akai to Allah ba zai taba gafarta masa ba.
Eh.
Na huɗu na ƙarshe wanda za mu rufe magana akan illolin babban shirka shine mai yin wannan babban shirka din a lahira khalidun mukhalladun finnar.
Eh. Subhanallah.
Ba wai za a babbaka shi ne gwargwadon laifinsa a fitar da shi daga wuta ya koma aljanna ba, a'a, inda ya mutu da babban shirka Khalid mukhallad finnar, zai shiga ya dawwama a cikin wuta. Wannan kuma saboda faɗin Allah, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar.
Amma lil zalimin min ansar. Na'am.
Sai ya zama kenan aljannatu alaihi haram. In ko aljanna ta zama haram ne a gare shi, ba zai taba shiganta ba. To sai aka ƙara bayani daga nan ma an fahimci ai tunda bai shiga aljanna ba yana ina? Wuta ne. Amma sai aka ƙara faɗa da wato lafazi balo-balo a fili, sai aka ce wa ma'awahu nar.
Gaskiya ne, yana wuta. Haka.
Wato mafhum za a iya fahimtar haka cewa da aka yi me faqad harrama Allahu alaihi aljanna, tunda an haramta masa gidajen dama guda biyu ne, babu na uku, ko aljanna ko wuta, to nan haramun ne ya shiga cikinta.
Na'am. Haka. Ko dai aljanna. Na'am.
To sai aka ƙara fito da lamarin fili aka ce to wa ma'wahun nar, sai ya zama makomansa ita ce wuta. Kuma irin wannan shine abin da ake kiransa az-zulmul akbar.
Na'am.
Sai Allah ya ce irin waɗannan mutane kuma wa ma lizzalimina min ansar, a kiyama ba wani wanda zai taimaka musu, ya zama suna da wani mai taimako da zai zaro su.
Na'am. Allah kyauta.
Allah subhanahu wa ta'ala ba wanda ya isa ya masa haka.
Ana dai kamar da Allah yake cewa inna shirka la zulmun azim.
Inna shirka la zulmun azim wa ma lizzalimina min ansar.
Wannan ya ƙara fito da abun fili kenan. To akaramakallah, dama can kusan muna bayani ne akan abin da ya shafi wato shirka a cikin wato tauhidi na rububiyya.
Nasallallahu alaihi wa afiya.
So kuma a ƙarƙashin haka ne har muka ɗan fita muka shiga wannan bayani saboda yadda suke da alaƙa da juna, ɓangaren wato shirka ɗin da nau'inta da kuma yadda yake faruwa cikin rububiyya. To abin da nake ga ya kamata mu yi yanzu malam shine ƙarashin bayani da zai ƙara fito da wato shirka a cikin wato tauhidi na rububiyya.
Rububiyya.
Don a can baya an faro bayanai, to akwai abubuwan da suka rage wanda ka so ka taɓo su amma lokaci ba mu samu dama ba.
Sahih.
To ina tunani akan wannan ya kamata mu ƙara dubawa a ƙara bayani insha Allah.
Jazakumullahu khairan.
Na'am.
Dangane da wannan mas'ala, tabbas kamar yadda muka sani ana kasa tauhidi cewa za a kaɗaita Allah ne ta fiskoki uku.
Eh. Haka.
Ta ɓangaren rububiyya, wajibi ne na sani kuma na tabbatar cewa Allah shine Rabbu, shine Khaliqu, shine Maliku, shine Mudabbiru.
Haka. Na'am.
A'lamu dhalika fi qalbi wa uthbituhu wa uqirru bih.
Mm.
Na san shi a zuciya, ilimi a ilmance na san cewa Allah shine mahalicci kuma shi ya mallaki dukkan abin da ya halitta, duk halittun nan mallakansa ne, ba mulkin wani.
Mm. Haka.
Sa'an nan shi ke jujjuya su. Idan na ƙudurce wannan a zuciya, na faɗe shi da baki, sai a ce na yi tauhidin rububiyya.
Mm.
Wato wani abu ne na sani a zuciya da kuma tabbatarwa, al-ilmu wal ma'rifa wal ithbat, tauhidul ma'rifa wal ithbat.
Haka. Haka.
To sai kuma ɓangare na biyu, kaɗaita Allah cikin sunayensa da siffofi. Ya ambaci sunaye da siffofi, to wajibi ne a kaɗaita shi cewa siffantuwansa da siffofinsa ba wanda yake kamanceceniya da shi wajen siffantuwa da siffofin ta irin siffan da Allah ya siffantu da su.
Haka.
Siffar ilimi, siffar kudura da dai siffofin da za mu zo mu yi bayani a kansu.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala ya siffantu da su ta yadda in ilimi ne sai a ce mai innahu bi kulli shay'in alim.
Haka.
Akwai wani wanda zaka ce bi kulli shay'in alim?
Ba zai yi ba.
Kaga ba wani wanda ya san komi.
Haka.
Don haka Allah shine mai ilimi wanda iliminsa ya zama yuhitu, ahata bi kulli shay'in ilma, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma.
Haka.
To haka kuma kudura, illa qalila, kaga wajen bayi kenan da sauransu.
Sannan yake cewa wa ma utitum min ilmi. Haka. Haka.
Don haka inda wani zai ce Allah subhanahu wa ta'ala da shi sun daidaita wajen ilimi, Wadda in mun zo bayani akan wannan za mu kawo waɗanda suke cewa ko shehinsu ko kazansu ko kazansu ai ya san duk abin da yake lauhul mahfuz.
Haka.
Wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalami.
Subhanallah. Wal qalami, na'am.
Ko a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma wani shehin daban a ce ai ba ma annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗai ba, a'a shehunanmu su ma suna da mafatihul ghaibil khamsa.
Haka. Mm. To Allah ya kyauta.
To dai ba kan wannan muke magana ba. Abin da nake so in kawo a nan shine ana magana akan tauhidu al-asma wa sifat, cewa dole ka kadaita Allah wajen siffantuwansa da siffofinsa ta fiskan da ya siffantu da shi, ba wani daga cikin halitta da ya siffantu da wannan siffofin ta wannan fiskan.
Mm. Na'am. Haka.
Sai kuma ɓangare na uku cikin ayyukan da za mu yi dole mu kadaita Allah.
Mm.
To idan aka samu tasgaro, aka samu matsala ko a cikin rububiyyan ko uluhiyya ko asma wa sifat, mutum ya zama ya kudurci cewa ai akwai wani mai yin halitta tare da Allah, to wannan mutumin sai a ce ya fada cikin ashirku fi rububiyya.
Mm.
Maimakon ya samu at-tauhidu fi rububiyya sai a ce me ya fada cikin ashirku fi rububiyya, wanda an samu wasu sun yi haka din.
Haka. Mm. Na'am. Haka.
Ko kadariya da ake ce musu, su abin da suke gani shine al-insanu khaliqu af'alihi, musamman kuma ayyuka munana, ayyukan da mutum yake yi munana kamar satan barawo, kamar kisan kan da mai kisan kai yayi da sauransu, suke cewa wannan duk shi ya halicci waɗannan ayyuka.
Mm. Haka.
Tabbas shi mutum shi yake yin ayyukansa, shi yake yin ayyukansa, an ba shi ƙudura, yana da ikon yayi, sa'an nan an ba shi irada, zai yi nufi a zuciya, sa'an nan in yana da ala da ƙudura sai kaga ya zartar da abinsa.
Haka. Mm.
Amma dai wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, inda Allah ya rubuta cewa wannan aikin ba zai kasance ba, zai kasancewa ba.
Mm.
Kenan Allah shi ya halicce shi, Allah shi ya nufi aikin ya kasance, sa'an nan Allah ya san abin zai kasance, sa'an nan kuma sai Allah ya kasantar da abin.
Mm.
Wato matakai guda huɗu da ake magana na imani da kaddara.
Haka.
Kowane aiki ka gani, sawa'un zubowar ruwa ne, aikin da kawai kai tsaye yana faruwa, dama mutane hankalinsu zai ce wannan aikin Allah ne, da kuma wanda su kadariyan suke ƙoƙarin korewa Allah, su kore kudurarsa da mashi'arsa da khalqinsa cikin wannan abin din, su ce ai ayyukan da bawa yayi munana shi ya halicci aikinsa, Allah ba hannunsa, bai ma san.
Haka. Mm. Haka.
Na farko suna ce Allah bai ma san bawa zai yi ba sai da bawan ya aikata.
Haka.
Kaga sun jahala Allah, sun nuna Allah wato ya jahilci, bayan kuma ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir.
Ƙwarai kuwa. Bai san abu ba. Mm. Haka. Wa latiful khabir. Mm.
To sai aka waɗannan mutane daga baya sai suka kare, sai ya zama wanda aka samu daga baya su ne suke cewa a'a, mashi'ar bawa ita ce nafiza wa laysat mashi'atullah, nufin da bawa yayi ita za ta zartar da abun, ba nufin Allah ba.
Hmm. Ana abin da na'am.
Bayan kuma ma ta sha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai ya zama kaga su ma sun faɗi a tanan, sun faɗi a tanan.
Rabbul gaskiya ne. Mm.
To a taƙaice idan da bawa zai ji cewa ayyuka ɗin nan ko wani daga cikin ayyuka guda ɗaya, ba ma ayyukan gaba ɗaya ba, halittan sama, halittan ƙasa, halittan mutane, halittan aljanna, halittan wuta, a'a, ya ware aiki guda ɗaya ya ce wannan aikin ba halittan Allah ba ne, halittan wane ne, mutum shi ya halicce shi ko kuma wani shi ya halicce shi, sai a ce wannan ya auka cikin shirka a rububiyya ta wannan fiskan, saboda ya yi nisbatul khalq ila ghairi khaliqi, saboda wancan din ba shine mahaliccinsa ba.
Na'am. Mm. Kamar ya jingina halitta ga wanda ba shi ya ba.
Allah wallahu khaliqu kulli shay'in, ya ko ya jingina halitta ba ga wanda ya samar da halittar ba.
Na'am. Mm. Halitta. Mm.
Ai Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay, Allah shi ne ya halicci kowane abu, kullu shay, wannan kullu din min alfazi al'umum.
Na'am. Na'am. Al'umum. To, akan wakalla, to kaman shi irin wannan yadda ake samun matsalar nan a cikin wannan shirka babba ɓangaren rububiyya misali ko a irin wannan lokaci namu, shi ma ɗin da ya kamar yadda muka yi bayani a shirinmu na baya, zai iya yawa ya kasance mutum ya ga cewa ai shi musulmi ne, babu wani abu da zai iya faɗawa, alhali ta inda bai sani ba zai iya kasancewa ya yi aikin da yake nuna kamar yana nuna cewa halitta ɗin wani ma ƙila yana da wani nasibi ko yana da wani tasiri a kai wanda ƙila mutum bai karkatar da wannan abin zuwa ga Allah shi kaɗai ba.
To bayan nan
Shin ko akwai wasu yanayi da ƙila a wannan lokaci wasu abubuwa da ake aikatawa za su iya nuna haka?
Wato dangane da wannan lamari tabbas a wuraren da ma muke rayuwa, banda abin da muka karanta a littattafa, akwai wasu da suke mumarasan irin wannan nau'i na shirka ɗin.
Mm. Haka. Eh. To.
Kar mu ɗauka wasu abubuwa ne da suka wuce ko wasu jama'a ne aka yi su suka wuce, a'a, wani abu ne da an yi shi a baya kuma har yanzu likulli qaumin waris.
Mm. Mm. Yana maimaituwa.
Shi yasa wani ya rubuta littafinsa ash-shirku fil qadimi wal hadith.
Haka. Na'am.
Yanzu misali irin abin nan na aqidatu wahdatul wujud, wani ya ce ai duk abin da kake gani, duk wani samimmin abu to kawai abu ne guda ɗaya.
Na'am. Eh. Mm.
Da alkhaliq da almakhluq ya mayar da su duk abu guda ɗaya.
Duk abu ɗaya.
Ko kuma aqidan hulul, a ce wai Ubangiji ya haɗe da wata daga cikin halittunsa, Ubangiji ya shiga rigar ko ya shiga jikin wani halitta.
Na'am. Haka.
Wanda in ba mu manta ba, a ƙasashenmu na Hausawa a 'yan watannin baya, watanni kaɗan, mu ce ma a Kano, an samu wasu da suka fito suke cewa ai su ma Allah ne, su ma lam yalid wa lam yulad ne, su ma wane ne.
Mm. Mm. Haka.
Shi yasa malamai da suke magana akan ashirku fi rububiyyan nan sai suke cewa min hadha wa min hadha shirk shirku ahli wahdatil wujud.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai suka kawo na baya din wanda da a littafi kawai muke karantawa, kabni Arabi wa ibn Sab'in wa ghairihim.
Eh. Mm. Na'am.
Waɗannan mutanen suna cikin ahli wahdatul wujud.
Haka.
Akwai kuma yan hululiya wadda waɗannan ɗin su ma suna da wannan aƙidan. Akwai kuma wasunsu daga cikin malaman tasawuf ɗin nan suna ga ai duk abin da kake gani Allah ne, duk abu ɗaya ne.
Eh. Haka. Haka.
Sai su ce mai magana ma Allah ne su a wajensu.
Mm-mm.
Wadda bai gano haka ba, irin an sa wani shamaki ne an katange, bai kai wani mataki ba, bai yi wusuli ba, bai isa inda ya kamata ya isa ba na sanin waɗannan ilmumukan da sauransu, yan haƙiƙa sosai.
Haka. Kamar 'yan haƙiƙa kenan. Na'am. Mm.
To kaga akwai wannan fitinan na ce da a baya a littattafa ake karantawa, amma yanzu abin har ya kai wani zai fito ya kira su qul huwallahu ahad ma ya ce wane ne?
Ake karanta. Mm.
Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu.
Haka.
Haka zai yi ta kiran ayan a cikin waƙoƙin da suna nan suna yawo a wayoyin mutane da YouTube da sauransu.
Sosai sosai ana yaɗawa.
Don haka waɗannan abubuwan suna nan kuma dole a gane su a nisance su.
Ƙwarai.
In ba haka ba duk wanda ya mutu a kansa to duk illolin da muka ambata fa a karatunmu duk za su tabbata akan mai irin wannan ɗin. To kuma kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai ɓangaren halitta, akwai ɓangaren mallakan halitta, akwai ɓangaren jujjuya halitta.
Na'am.
Idan da wani zai ji cewa cikin abubuwan nan da suke cikin sammai da ƙasai, wanda Allah yana cewa lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin, na Allah ne mallakar sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu.
Mm.
Wani zai ce a to ai ina da gida, ina da mata, ina da mota, ina da 'ya'ya, wani ai duk mallaka na ne.
Ƙwarai.
Sai a ce an baka mulkin ne ko an maka izini a kansu na me, na dan wani lokaci.
Gaskiya ne.
Amma wa ya samar da su hakikatan? Wa ya mallake su hakikatan?
Allah maɗaukakin sarki. Mm.
Duk Allah ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Kai an jarrabe ka ne aka maka umarni da hani akan waɗannan abubuwan da aka baka, a ga zaka bi ko ba zaka bi ba.
Ƙwarai. Kuma duk lokacin da yake so ya gusar da su daga gare ka, ba ka da wata dabara ko wani ƙarfi.
Shi yasa limanil mulkul yau sosai baka da wata dabara saboda nasa ne, nasa ne.
Eh. Mm.
Kuma a kiyama wanda suke jayayya ma da Allah ta wannan fiska ɗin za su tabbatar wa Allah cewa shi ne alwahidu alqahar wanda ya mallaki komi.
Mm. Na'am.
In Allah ya ce limanil mulkul yawm, amsa za ta zama lillahi alwahid alqahar.
Mm. Allahu akbar.
To kaga ta ɓangaren mallakan duk abubuwa nan ma sai mutum ya ji cewa na Allah ne, shi ya mallake su. Idan da zai haɗa wani da Allah cikin mallaka, mallaka ta haƙiƙa,
Haka.
to sai a ce wannan ya faɗa cikin me? Ashirku al-akbar fi rububiyya.
Fi rububiyya haka.
Saboda lillahi, kaga nan ma ba a ce mulku samawati wal ardi lillahi ba, sai aka kaddamar da lillahi, na Allah ne shi kaɗai. Me mulku samawati wal ardi wa ma fihin, mulkin sammai guda bakwai ɗin nan da ƙasai guda bakwai da abin da ke cikin su duk na Allah ne shi kaɗai.
Gaskiya ne. Haka. Mm. To akan wakalla kamar masu tasirantuwa da al'amura da suka shafi motsi ko tafiye-tafiye na taurari haka da abubuwa masu alaƙa da haka gurin wato samar da wasu alkhairai ko su dinga alakantawa da irin wa'annan, su ma ɗin za su iya shigowa cikin masu ƙoƙarin nuna cewa halittan wa'annan abubuwa ɗin ba Allah ba ne, wa'ancan abubuwan su ne.
Haka ne tabbas, alkhairi da yake faruwa wa mutane wannan Allah ne yake samar da shi, haka kuma kishiyansa.
Mm.
Shi yasa akwai waɗanda suke cewa wai akwai wadda ke halittan sharri.
To.
Majusawa su sun faɗa ne a wannan matsala ɗin cikin shirka a rububiya, ta yadda suka ware wasu daga cikin halittu suka ce ba halittan Allah ba ne, halittan wane ne?
Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Halittan wasu ne. Suka ce Allah shine khaliqu an-nur, sai kuma akwai khaliqu zulma wanda shine khaliqu shar kenan a wajensu.
Haka. Haka. A wurinsu.
Sa'an nan sai kuma batun shin wani zai iya tasiri cikin halittun Allah, wanda masu harkan sihiri-sihiri da wadda suke ta'amuli da taurari da sauransu, wadda suke ƙoƙarin nuna cewa suna tasiri cikin halittun Allah da sauransu, su ma za mu zo gaɓoɓin da za mu yi bayanin fiskokin da Suka warware nau'in tauhidin su A cikin su, musamman lokacin da za mu yi bayani akan wato at-tanjim wal munajjimun da kuma as-sihr wa sahara.
Na'am. Haka. Haka. A ciki. Haka. Na'am. Na'am. Na'am.
Insha Allah a waɗannan gaban za mu yi bayani gamsashe akan su.
Za a taɓa wannan bayani. To, na masha Allah. To malam, ina gani kusan lokaci ya taho. Saboda haka bayani akan abin da ya shafi shirka cikin sunayen Allah da siffofin shi kusan shine abin da zai zo nan gaba.
To alhamdulillah.
To kuma zai kasance cikin shirinmu na gaba kenan insha Allah.
To Allah kai mu da alkhairi.
So ina tunani da wannan bayani da aka yi za mu takaitu, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu lokaci na gaba sai mu zo mu ɗora daga nan ɗin insha Allah. Amma kafin nan muna godiya sosai gare ka malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan lokaci da ka bayar.
Barakallahu fik.
Sannan kuma muna fatan Allah ya sa kayya ta ƙwarai ga wannan gidan TV na Wisal Hausa da kuma waɗanda suke kula da ita, ma'aikatanta da dai sauransu. Kafin wancan lokaci, ni da na jagoranci wannan shiri nake muku fatan alkhairi, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba da cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.